Mai albarka. Yanzu idan ɗan uwanka ne, ko kuma a ce yayanka ne, ko kuma a ce mahaifinka ne, wani irin abu za ka ci kuma wani irin abu ya kamata ka ba da shawara a masa? Turƙashi. Wannan mutumin ya ɗebo ruwan dafa kansa bisa yadda asirinsa ya tono a yau ɗin nan, bisa yadda a ɓarawon Kashim Shettima ne aka fi shekara 5 ana neman sa, sai yau aka samu nasarar cafke shi. Hakan ne ya sa Kashim Shettima ya faɗi wasu abubuwa masu tsanani wanda za a yi wa wannan mutumin. Ku tsaya ku ji abubuwan da suka fito daga bakin Kashim Shettima. Wannan abun kana ji za ka ce mutumin nan baya son Ubangiji, sannan kuma baya shirya sosai, sannan kuma za ka ce ba shi da tsoron Allah. Turƙashi. Kashim Shettima ya fito ya wallafar da bayanai masu zafi bisa yadda ya ba da goyon baya a yi masa wanda abu, sannan kuma bayan an masa a je a wa 'yan uwansa, kuma a yi wa iyayen wannan bawan Allah da ya yi masa wannan mummunar satar. To mai saurare, na san za ku so ku ji abubuwan da Kashim Shettima ya fito ya faɗa game ga wannan mutum bisa yadda aka samu nasarar tafke ɓarawon Kashim Shettima. Wannan mutumin wasu sun san sa, wasu kuma suna jin labarinsa, wasu kuma ba su taɓa jin labarinsa ba ma sai yanzu. To wannan da kuke kallon sa dai mutum ne wanda ya samu shekara sama da guda 20 yake wa Kashim Shettima sata, amma an ce ka san Bahaushe ya ce rana dubu ta ɓarawo, rana ta mai kaya. To yau ne aka samu nasararsa, aka samu nasarar cafke shi, yanzu haka ya shiga hannun 'yan sanda dumu-dumu. To mai saurare, idan yanzu ka shigo tasha mai albarka, ku ci gaba da yi mana subscribing, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV ta ku ci. Kashim Shettima ya wallafar da abubuwan da za a masa, sannan kuma shi ya ba da hukuncin da za a masa. Ku tsaya ku ji abubuwan da Kashim Shettima ya ba wa 'yan sanda oke ce su yi masa. Ya ce na farko a fara tsige hannayensa da filaya, saboda hakan zai sa ya bayani masu ƙarfi kuma zai bayani masu ƙaimi. Ya ce sannan kuma na biyu a samu a huhhuda masa ɗuwawunsa da zarto, ko kuma a yanka ɗuwawunsa da zarto, a hana shi tsayawa kuma a hana shi zama. Sannan kuma wani hukunci na uku da ya faɗa, wannan hukuncin da ya faɗa na uku, hakan ne ya sa mutane suka girgiza, sannan su kansu 'yan sandan suka ce gaskiya in dai aka ce kuma an yi haka za a fita daga shari'a ta musulunci, sannan kuma za a faɗa abin da ba shi ba. Abubuwan da mahukunta suka faɗa wa Kashim Shettima kenan. Hakan ne yasa ake cewa idan ba za su iya abin da ya saka su ba, su faɗa masu ba za su iya ba. Iya da wanda za su iya amma iska su saboda su samu kuɗi kuma su ƙara a jikinsa. Kun ji abubuwan da suka fito daga bakin Kashim Shettima, maganar da ya faɗa masa ta ƙarshe ya ce a yi masa, su kuma suka nuna imaninsu, suka nuna tausayi, suka ce gaskiya ko me zai iya ba su, su fa ba za su iya wannan ɗanyen aikin ba. Ya ce su cire masa ƙafa ƙwaya ɗaya, sannan su cire masa hannu guda ɗaya, sannan su mai waje da kayan cikinsa, rabi a ciki kuma rabi a waje. Ya ce in dai suka masa wannan abun to ba da shi za su yi ciniki ba, ya ce da federal za su yi ciniki, duk abin da suka yanke za su samu. Hakan ne ya sa suka fito suka faɗa masa wata magana, suka ce wa Kashim Shettima, suka ce su gaskiya wannan aikin ba za su iya ba saboda har yanzu akwai zuciyar musulunci a cikin zuciyarsu. Suka ce ai ko Kiristoci ne wannan abu ba zai yiwu a hannunsu ba, ballantana kuma 'yan uwa musulmi. Kai har yake masa magana yake ce masa gaskiya abin da kake shirin aikata Kashim Shettima, gaskiya tsananin ya yi zurfi sannan kuma tsananin ya yi yawa. Amma ku tsaya ku ji abubuwan da suka fito daga bakin Kashim Shettima daga ƙarshe. Ya ce to duk wanda ya ƙara cewa tsananin ya yi yawa, ya ce shi ma ta shafe shi, sannan kuma duk wanda ya ƙara cewa a bar shi, shi ma ta shafe shi, saboda ya ce duk wanda ya ƙara magana akan wannan kitsin, ya ce to zai ɗaure shi kuma zai ga uban da ya isa ya fito da shi in ya kama ya ɗaure shi. Abin da Kashim Shettima ya faɗa wa al'umma da duniya baki ɗaya. Sannan kuma wannan matashin Kashim Shettima ya ce kar a saki a bar shi da jin daɗi. Ya.